إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر، وإن تشكروا يرضه لكم، ولا تزر وازرة وزر أخرى، ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون، إنه عليم بذات الصدور.
Kaman jiya akwai ayar da Allah ya karanta mana, mun fara fassara ta, ba mu kai ƙarshen fassara ta ba.
خلق السماوات والأرض، خلق السماوات والأرض النهار ويكور النهار على الليل.
Na'am.
وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى، ألا هو العزيز الغفار.
Allah maɗaukaki. Na'am.
خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج، يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث، ذلكم الله ربكم له الملك، لا إله إلا هو، فأنى تصرفون.
Yawa. Jiya mun fara fassara wannan ayar. Allah madaukin sarki ce khalaqakum min nafsin wahida. Allah ya halice ku daga rai guda ɗaya. Muka ce ita ce ran Annabi Adam alaihi salam. Waja'ala minha zawjaha. Sannan daga jikin wannan ran Allah ya ciro kashi guda ɗaya ya halicci matar wannan rai din. Wace ce matar? Ita ce Hawwa. To daga nan ne aka ci gaba da haihuwa har aka cika duniya. Sai Allah ya ce wa anzala lakum min al'an'ami thamaniyata azwaj. Allah madaukin sarki ya sauko muku da dabbobi na ni'ima, dangi dangi har dangi takwas. Menene dabbobi na ni'ima? Su ne waɗanda Allah ya ba mu labarin su a cikin suratul an'am.
ثمانية أزواج.
Na'am.
من الضأن اثنين ومن المعز اثنين، قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين، نبئوني بعلم إن كنتم صادقين. ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين، قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين، أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا، فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم، إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Waɗannan ayoyin su ne suka faɗa mana dabbobin da ake cewa dabbobin ni'ima. Allah ya ce samaniyata azwaj, dangi ne guda takwas. Kamar da nan ya ce wa anzala lakum min al'an'ami samaniyata azwaj. Ya Allah, da wanne da wanne? Allah ya ce min ad-da'ani isnaini wa min al-ma'az isnaini. Daga bisashe akwai dangi biyu, wato daga dangin tinkiya akwai nau'i biyu. Idan an samu tinkiya sai a samu namijin tinkiya, shine wa? Shine rago. Wa min al-ma'az isnaini, haka ta fuskar awaki akwai dangi biyu. Idan an samu akuya sai a samu me?
Sai a samu bunsuru ko ɗan akuya ko taure ko duk dai sunan da aka samu shi. To da ya tsallaka gaba sai ce wa minal iblis ne. Haka daga dangin raƙuma akwai dangi biyu. Wani dan masabaka wajen gasar karatun Qur'ani da ya zo sai karanta da wa minal jamal ne, balarabe ne. To aka ce aka bar ƙararrawa ya maimaita, aka gyara mashi, aka ce wa minal iblis ne. Ya ibil wal jamal kilahuma wahid. Wai da ibil da jamal ai duk abu ne. Sai ko duk abu ɗaya ne, dole a zo karatun Qur'ani a karanta da kalmar da Allah madaukakin sarki ya amfani da ita. To su ma ɓangaren raƙuma akwai dangi biyu. Idan an samu raƙumi sai a samu taguwa. Wa min al-baqari sudaini, haka ɓangaren shanu akwai dangi biyu. In an samu sa sai a samu me? Sai a samu saniya. Wayannan su ake cewa dabbobi na ni'ima. Allah ya ce to waɗannan dabbobi na ni'ima da aka hali ba mu taɓa ganin raƙumi ya faɗo daga sama ba, ba mu taɓa ganin tinkiya ta faɗo daga sama ba, amma Ƙur'ani sai ya ce wa anzala lakum, Allah ya saukar muku da su. Wato Ƙur'ani sau da dama yakan dubi asali ne. Bahaushe ya ce wai sanin asali shi yasa kare ya ci alli. An ga kare yana gurgurar chalk, aka ce lafiya, ya ce ai asalin chalk an yi shi ne da ƙashi, ƙashi kuma abincin menene? Abincin kare ne. Saboda haka tarihi ya kalla ya sa ya ga akwai abin da zai gurgura a jiki. Ƙur'ani yakan yi amfani da irin wayannan abin da sigogi ne. Allah madaukin sarki ce ya bani Adama.
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون.
Allah ya ce ya bani Adama, ya ku ‘ya'yan annabi Adam, qad anzalna alaikum libasan, haƙiƙa mun saukar muku da tufafi. Tufafin nan yana yin aiki guda biyu. Aiki na farko shine yuwari sau'atikum, zai rufe muku tsiraicinku, shine ma'anan zai rufe muku muninku. Saboda shi mutum bisa al'adarsa in ya tube tsirara mummuna yake zama, in ya sa sutura a lokacin da yake me yake burge mutane ya ba da sha'awa. Abinda mata ba su gano ba kenan, sai suka ɗauka in sun tube tsirara ne za su yi kyau, in sun sa sutura ba za su yi kyau ba. Ba haka lamarin yake ba. Shi ɗan adam in ya fito tsirara muni yake yi, idan ya sa sutura a lokacin da yake me, a lokacin da yake yin kyau. Allah ka gafarta mana. Kullum ina gaya muku da yawo tsirara shine wayewa, da wacce tafi kowa wayewa a Najeriya ita ce akuya, domin ita akuya tafi kowa iya yawo tsirara. Ku watsar da tunanin yawo tsirara, wannan maguzanci ne, jahiliya ce, ba addinin musulunci ba ne. To bayan tufafin ya rufe muku tsiraicin ku, zai kuma yi aiki na biyu, warisha, sannan zai muku ado ya muku kwalliya. To sai aka ce an saukar mana da tufafi. Ban tsammani a kowace ta taba ganin turmin atamfa ko turmin shadda ya faɗo daga sama. Ba taɓa yi ruwan atamfa ba, ba taɓa yi ruwan babban riga ba. To amma me yasa Qur'ani mai girma sai ya ce Allah ya saukar mana da tufafi? To irin waɗannan duka Qur'ani yana duba asali ne. Shi tufafi da me ake yin shi? Sai mu ce da auduga ko? Na'am. Ita auduga asalinta ya ake yi a same ta? Shukawa ake yi. Idan an shuka kamin ta tsiro sai an samu me? Sai an samu ruwan sama. Shi ruwan sama wa ya saukar da shi? Allah ne ya saukar da shi. To Allah shi ya sauko da ruwan sama, sai auduga ta tsiro, sai aka yi tufafi da ita. Kenan asalin sinadarin da sai da shi aka same ta daga sama aka sauko da shi. Saboda haka Qur'ani sai kawai ya ce to ita ma a tamfar sauko da ita aka yi, domin ruwan da ya tsirar da audugar da aka yi ta sauko da shi aka yi daga sama. An gane wannan? Su ma waɗannan dabbobi na ni'ima ɗin, ai yaya ake yi a same su? Yadda ake yi a same su shine dabba ce take barbara da dabba 'yar uwarta, ko sai ta samu ciki a sanadin maniyin su ya haɗu. Shi maniyin daga ina ka samu shi? Yaya jikin ɗan adam, sperm production, yaya jikin ɗan adam yake iya producing mani? Jikin ɗan adam bai iya producing mani sai an ci abinci. Abincin da muke ci shine yake narkewa a markaɗa shi. Idan matar mai shayarwa ne, wani ɓangare a mai da shi madara jaririn ya sha, wani ɓangaren ya amfani jiki, wani ɓangaren ya je ya ƙara wa ƙashi ƙarfi, wani ɓangaren ya taimaki gashi, gashi ya ƙara tsawo.
Wani ɓangaren ya ƙara tara maka nama da taiba, wani ɓangaren ya yi kaza. To a cikin wannan ne ake samun wani ɓangaren kuma a je a sarrafa shi sai ya zama ruwan mani daga wannan abincin da aka ci. Kenan da ba a ci abincin ba, za a iya samun mani? Ba za a iya samun shi ba. To shi abincin wanda dole sai da shi aka samu mani, har dabbar ta yi barbara, har aka haihu, har muka samu dabbobin, shi ya aka samu abincin, shuka shi aka yi. Da aka shuka shi bai tsiro ba sai da aka samu mai, sai da aka samu ruwan sama. To tunda sai da aka samu ruwan sama kamin wannan dabbar ta samu, ruwan kuma sauko da shi aka yi, ba buƙatar Qur'ani ya bata lokaci yana dogon labari, kawai sai ya ce dabbar ma sauko da ita aka yi. Shi yasa aka ce wa anzala lakum min al-an'ami samaniyata azwaj. Sai Allah ya ce yakhluqukum fi butuni ummahatikum. Allah yana halitta ku a cikin cikunnan iyayenku mata. Tun daga nan muka gane namiji baya iya haihuwa. Namiji baya me? Baya haihuwa. Shi yasa aka ce yakhluqukum fi butuni ummahatikum. Shi namiji cikinsa sai dai aje kashi, amma ba zai aje jariri ba. Wannan mata su Allah ya wannan baiwa, cikin su yana iya ɗaukan me? Yana iya ɗaukan jariri. Jariri ya zauna a cikin, a halicci jariri a ciki. Shi yasa idan ka ga namiji ya haihu, to haifa masa akai, ba shi ya haiho shi ba. Shi yasa da Qur'ani mai girma ya zo magana akan namiji sai ya ce wa alal mauludi lahu.
وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف.
Allah ya ce al mauludu lahu, wanda shi bai iya haihuwa sai dai a haiho mashi. Tsakanin mata da miji wanne ne bai iya haihuwa sai dai a haiho mashi? Shi da namiji, shi ne mai gida. Sai Allah ya ce to shi mai gida ga aikin da Allah ya dora masa, rizquhunna, ciyar da wannan matar da ɗan da ta haifa, wa kiswatuhunna, da tufatantar da wannan matar da 'ya'yan da ta haifa, bil ma'ruf, gwargwadon halin da Allah madaukin sarki ya bashi. Tunda shi bai san wahalar ɗaukar ciki ba, bai san wahalar naƙuda ba, to yanzu an raba aikin, shi kuma ya ɗauki responsibility, ya ɗauki ɗawainiyar wannan mata tare da wa? Tare da wato 'ya'yanta. Ba su ne ba ko an gane wannan. Shi yasa mace idan tana da ciki tana da buƙatar ƙarin kula ta musamman, ta fuskar abinci, ta fuskar lafiyarta, ta fuskar a nuna mata tausayi, ta fuskar a ƙara nuna mata ƙauna da soyayya, a rinka gaya mata banganu masu daɗi, duk abin da zai faɗar mata da gaba kar a kawo mata wannan. Ko wata ta mutu wajen haihuwa kar ku bata labari. A an yi wata fiɗa kamin a ciro jaririn, kar ku bata labari. Ita in za a yi labarin haihuwa kusa da ita, ita labarin waɗanda suka haihu cikin sauƙi, a ce bana haihuwa ta zama arha, yau kan ma yaran kamar tsinto su ake, wace ce, wace ce, wace ce, kawai ta ci abinci ta shiga ɗaki, kawai sai da aka ji kukan jariri, aka je aka ɗauko, wace ce, sai ta ce a to mu ma Allah ya ba mu da sauƙi. Amma aka zo aka ce kai bana haihuwa ta zama musifa, wace ce ta mutu, wace ce sai da aka farke ta, wace ce sai da aka sa wuka, wace ce, wace ce, wace ce, sai a tsorita ta, a firgita ta, a razana ta. To ba a yin wannan. Mu dai mun gode wa Allah da Allah bai dora mana ɗaukar ciki da haihuwa ba. Da Allah ya dora muku, Allah ya ƙara muku haƙuri, ya ƙara muku ƙoƙari. Domin da namiji an dora masa ya ɗauki ciki ya haihu, ai da an gatsiya. Da wata ran an je masallacin juma'a da kyar a samu rabin masallaci ya cika. To daga mai ciki wata 7 sai wata 8, waye zai zo masallacin juma'a? Allah ka gafarta mana. To Allah ya ce yakhluqukum fi butuni ummahatikum. Sai Allah ya ce khalqan min ba'di khalqin fi zulumatin thalath. Halitta bayan halitta a cikin duhu har guda uku. Me ake nufi da halitta bayan halitta? Malamai suka ce shine wato abin da ake cewa ilimi na embryology, wato stages na fetus a cikin mace. Yanzu Qur'ani yana magana akan reproductive system ne, yaya jariri yake ƙara girma a cikin ciki, daga ina yake tasowa. Abin nan cikin abin nan Suratul Mu'minun, Allah ya faɗa mana wa'annan abin nan stages ɗin. Bayan ya ce allazina yarisuna al-firdausa hum fiha khalidun, sai ya ce walaqadi
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما
Na'am.
ثم أنشأناه خلقا آخر.
Yawa.
ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين.
A suratul hajji ya ce ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'si.
يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم. ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم.
Na'am.
ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا.
Aha.
وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج.
To koma suratul gafiri.
هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا.
Na'am. Yayi gangaram.
ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون.
Sai suratul qiyama, ayahsabul insanu an yutraka.
أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى؟
Na'am.
ثم كان علقة فخلق فسوى.
Na'am.
فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى.
Aha.
أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
Je ka suratul dariki.
نعم.
Falyanzur al-insanu mimma khuliqa.
فلينظر الإنسان مما خلق.
Aha.
خلق من ماء دافق.
Aha.
يخرج من بين الصلب والترائب.
Aha.
إنه على رجعه لقادر.
Full stop, full stop, full stop, full stop. Alarab. Waɗannan ayoyin gaba ɗaya suna karantar da mu, wato babu wani topic da ƙur'ani mai girma ya tattauna a kansa in detail da har yau Turawa kansu ya kulle a ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da wannan irin ilimi tun shekara 1400 da suka wuce, kuma har yau an gagara samo ci gaban da zai iya cin gyaran Alƙur'ani mai girma. Ba a taɓa samu ba. A ayar da Alaramma ya karanta mana a suratul Mu'min, Allah ya ce walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Haƙiƙa mun halicci insan, jinsi na ɗan adam, Min sulalatin min tin. Abinda ake cewa sulala da tin, wato tin ba a kiran shi sulala sai in ya zama yumɓu ne zalla da babu wani abu da ya surku da shi. Ina fata an fahimci wannan. Ai min tsirin sulalatin shine min sulalatin min tin, wato yumɓu wanda yake babu wani abu da ya gaurayu da shi, asalin yumbun ne raw, asalin zallansa. Allah ya ce da wannan ya halicci wa? Ya halicci dan adam. Nan an dawo mana tarihi ne, shine da yumɓu aka halicci wa? Aka halicci babanmu Annabi Adam alaihi salam. Sai Allah ya ce thumma ja'alnahu nutfatan. To daga nan kuma sai muka sanya dan adam, idan za mu yi shi sai mu sanya shi ya zama digon mani. Digon mani kuma fi qararin, a wani matabbata makin, amintacciya, da duk tangal-tangal da aka yi ba za a samu bari ba, zai zauna a wurin yana nan zaune lafiya, ba za a tuntsar da shi ya zube ba. Ita matabbata ce. Wacce ce wannan matabbatar? Ita ce uterus, mahaifa ke. Ita ce me? Mahaifa. Yayin da miji ya kwanciyar aure tare da matarsa, maniyin da yake sakawa, spermatozoas da ke ciki, jarirai, ƙwayoyin halitta da ake yin jariri da su, akwai sama da miliyan 1 a ciki. So a kwanciyar aure ɗaya kusan jarirai miliyan, jariri wajen miliyan ake zubarwa. Idan aka ce duk cikin nan ta ɗauki cikin jariri miliyan 1, ai mutuwa za ta yi, ba za ta yi rayuwa ba. To wannan yasa Ubangiji ya zo da tsari na screening, wani process tun wajen tsarki, kamar jariri 500 da wani abu za a wanke su. Allah ya sa ba Allah ramma ciki, ba kuma liman. To waɗanda suka saura su ne za su yi managing. Akwai wani matsatsiyar hanyar da ake bi a je zuwa ga mahaifa, ana ce mata cervical canal. To ta wannan cervical canal, ta nan ne inda waɗannan ƙwayoyin halitta na mani za su ratsa su je har su shiga cikin mahaifa. Idan suka shiga cikin mahaifa yanzu ba za su zauna a cikin mahaifa ba, dan in sun zauna haka ba su da amfani. Za su rabu kashi biyu, ɗaya ɗauki hanyar dama, ɗaya ɗauki hanyar hagu. Akwai abin da ake kira fallopian tube, abin nan malaman kimiyya suna kiran shi da oviduct. To wato ɗaya na gefen daman cikin matar, ɗaya na gefen hagu, sai su rabu su bi wayannan hanyar. To daidai wannan lokaci da aka yi muwafaka, ita matar ta sako kwanta, egg, daga inda ake cewa ovary. To shi wannan kwan da ta sako zai gangaro. Waɗannan ƙwayoyin halitta na mani za su rinka competition, kowa na so ya riga ɗan uwansa domin ya je fertilizing wannan kwan. Wanda ya samu isa to shine zai fertilizing ya shiga cikin wannan kwan, da iya kayinsa ya shiga, sauran bindin zai gutsire, ba a da buƙatar shi. To daga nan cell membrane din zai canja yadda wani spermatozoa zai ƙara shiga ba. To daga yanzu an yi forming abin da ake cewa zygote, shine sabon jariri, a wato mataki na farko na jariri kenan. Wannan zygote shine wanda zai wo U-turn ya sake gangarowa. Idan ya gangaro ya gangaro, sai ya dawo ina? Sai ya dawo a cikin mahaifa. To a lokacin ne zai zauna. A lokacin an samu me? An samu jariri a cikin mahaifa kenan. Amma yanzu yana mataki na ɗigo na me? Yana mataki na ɗigo na mani. Shine thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Idan kuma babu kwai da aka sake wanda za a yi fertilizing, to wannan mani da ya shiga cikin mahaifa, ƙarshen wata akwai tsari da Allah ya tsara na period na jinin haila na mata. Shi sanitation ne ake yi. Duk wani datti da ke cikin mahaifa za a wanke shi a waje road da shi, yadda idan wani sabo ya shigo zai samu mahaifar cikin yanayin da zai iya zaunawa har ya zama jariri a cikin mahaifar. Wannan duka aiki ne na Allah Maɗaukakin Sarki. Sanda ake wannan aikin uban bai sani ba, sanda ake wannan aikin uwar ita ma bata yi ba, bata sani ba. Kenan in ke kika haifi yaro ba ke kika halice shi ba. Wa ya halice shi? Allah. To ki bashi bauta wa Allah da ya halice shi. To daga yana digon mani, Allah madaukin sarki ce thumma khalaqana nutfata alaqa. Sannan wannan digon mani, Allah ya ce sai mu halicci digon jini da wannan digon mani. Da yana mani sai ya rikide ya koma mai, sai ya koma jini. Thumma khalaqanal alaqata mudga. Sannan wannan ɗigo na jini shi kuma sai mu halicci tsoka da shi. Ana nan, ana nan, ana nan, Sai ya zama na me? Sai wannan jini ya daskare, sai ya sake dawowa tsoka. Wannan duka da uwar da uban ba su san me ake yi ba. Sai Allah ya ce thumma khalaqanal mudghata izama. Daga nan wannan tsokar sai mu halicci kashi da ita. Allah sai ya ɗabi ɓangare na wannan tsokar, sai a yi ƙashi, ƙashin kuma a sanya shi a cikin wannan tsokar. Allah ya ce fakasaunan izama lahama, wannan ƙashin sai mu lulluɓe shi da nama, mu lulluɓe shi da tsoka, inji Allah madaukakin sarki. Daga nan Allah ya ce thumma ansha'nahu khalqan akar. Yanzu ga ƙashi a cikin tsoka. Allah ya ce daga nan sai mu ci gaba da aikin mu, sai mu halicce shi, mu bashi wani shape na daban, inji Allah madaukakin sarki. Sai kaga kai ya tsiro, da babu kai. Sai kaga hannaye sun tsiro, da babu hannuwa. Sai kafafu su tsiro, da ba me, ba kafafu. Yanzu sai a bambanta tsakanin kafada da ciki. Daga nan kai kuma sai kaga ido, kunnuwa sun fito, da babu kunnuwa a jikin kan. Kan yana nan kaman koko ne haka. Daga nan idanu su bayyana, hanci ya fito, baki ya yi me, ya fito, a ware haɓa, a cire masa wuya. Wannan duk Allah ne yake yin wannan aikin. Hannayen da suka fito nan da ba yatsu, daga ba a fitar musu da yatsu, yatsun ma a fitar musu da farce. Kafafun nan da su ma yanzu an fitar musu da yatsu, da ba su da gaɓoɓi, yanzu an musu gaba-gaba, an sanya wata ciku zoba a tsakanin kowace gaba yadda hannun zai iya lankwasuwa ba tare da an samu wani matsala ba. Duk wannan aikin Allah ne. A masa system na kayan ciki, a masa system na reproduction, a masa blood circulatory system, hanyar da jini zai rinka gudana a jikin jaririn. Wannan aikace-aikace ne. A zo a masa wayarin na ƙwaƙwalwa, wanda ƙwaƙwalwa inda za a samu wayoyi irin wanda muke gani a ce za a yi kan mutum, to kansa ya kai girman masallacin nan ko fi masallacin nan girma, saboda wayoyin da suke cikin kan. Amma Allah maɗaukin sarki ya yi wayoyin 'yan ƙanana ƙanana kuma masu ɗaukar saƙo. Wani zai ɗauki jini ya zagaya da shi, wani yana ɗauko gani idan idan ke kalli abu, kamar kyamara ne ta ɗauki hoto, akwai wata waya ta jijiya da ita za ta ɗauka ta kai ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwa ta fassara abin da aka gani. Wani zai ɗauki sauti. Duk wani abu da ke gudana a jiki aka yi system ɗin da zai rinka gudana a jiki, da uwar da uban babu wanda ya san sanda Allah ya wannan aiki. Shine summa ansha'nahu khalqan akhar. Shi yasa ga bature har yanzu ya gagare mutum, sai dai robot, ba zai iya mutum ba. Kimiyyar ta fi ƙarfin shi, wannan kimiyyar sai Allah da kai shi. Sai dai mutum mutumi, mutum mutumi kuma har yara ma suna yi idan suka samu tabo. Allah da kansa da yake shi ya san abin da yi, ya jinjina wa kansa da kansa, ya ce fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Albarkatunsu sun yawaita. Waye wannan Allah da shi ne mafi kyan masu halitta? Babu mai iya halitta kyakkyawa irin halittar da waye, irin halittar da Allah madaukin sarki. Ka ga da dan adam a tsaye akan kafafunsa. Ɗauko signboard mai kafafu guda biyu ko aje shi ya tsaya in ya isa, sai an tona rami an kafe. Haka ne? To amma idan adam yake tsayawa kan kafafu biyu kuma ya tafi a ɗaram ɗaram, ya falle da gudu, ya sha kwana, kuma bai fare ba. In ba Allah ba ke wannan halitta? Komi Allah ya sa shi inda ya kamata a sa shi. Allah mun gode maka. Yanzu idan nan da Allah ya miki shi a gaba, da tsakar kaya miki ya za yi? Kuma ya ce sai kin sa lifaya, kuma idon a tsakar ka, ai ba sai an ce za a yi karo ba. Komi Allah ya aje shi inda ya kamata a aje shi. Yanzu idan nan da Allah ya miki guda biyu, da guda ɗaya Allah ya ba za ki kyau ba. Da za a karo na uku kuma a ce ga wannan kimanna, duk jiki ki na sai ki rasa inda za ki sa shi ya kyau. Yanzu aka kara miki ido na uku aka ce ina za ki saka shi, a ina za ki saka? A goshi za ki sa ko a ƙiya? Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. To haka Allah madaukin sarki a cikin wayannan ayoyi da Allah ya karanta mana, kowace aya ta zo mana da wata hikima ta halittar dan adam da ke cikin tsari na halittar dan adam. To shine Allah madaukin sarki ce yakhluqukum fi buduni ummahatikum khalqan min ba'di khalqin. Da kana kaza sai a sake halitta ka guda uku. Menene duhu guda uku? Malamai suka ce duhu na farko, akwai wata leather bag da Allah yake sa jariri a ciki. Yake da jaririn yana tsugune haka, idan ya kusa haihuwa sai ya tumbling, ya tsayi wata, kafafun jaririn su koma ina? Sama. Kan jaririn ya koma ina? Ƙasa, domin ya samu fitowa ba tare da ya cutar da mahaifiyarsa ba.
Yadda yake tsugunan nan, in haka zai fito, kafar dama na iya fitowa, kafar hagu ta yi me? Ta makale. An shiga bala'i ko ba shiga bala'i ba? An shiga musiba. To shi yasa Allah sai sa mala'ika yayi turning ɗinsa upside down, kan ya koma ƙasa, kafafun su koma sama. To ita wannan leda bag mai ruwa ita ce wacce bayan mace ta haihu daga baya take me? Take fitowa. Ba sani ko an gane, wacce ake zuwa a je abin ne. To wannan leda bag ɗin duhu ne da ita, jariri yana ciki. To ita leda bag ɗin a cikin me take? A cikin mahaifa. Duhu na biyu kenan. Ita mahaifar a cikin me take? A cikin cikin matar. Ya zama duhu na nawa? Ya zama duhu na uku. Shine fi zulumatin salas. Banda Allah wa ke iya wannan aikin? Shi yasa Allah ya ce zalikumullahu rabbukum lahul mulk. Wanda ya wannan aikin to shine Allah nan da aka ce shine Ubangijinku. Idan har shi yayi wannan aikin, ba wanda iya wannan aikin a duniya sai shi. Allah ya ce to haka ne ko lahul mulk, dole ku kuma ku yadda mulki a hannunsa yake. Dokar da ya bayar ita za a yi aiki da ita. Ba wanda zai baki doka ta ci karo da dokarsa, ki bi dokar wannan, domin sanda Allah ke wancan aikin shi wannan ba ma san inda yake a lokacin ba. Kenan babanki babu dama ya sa ki saba wa Allah. Mahaifiyarki babu dama ta baki dokar da ta ci karo da dokar Allah. Mijinki bai da hurumin da zai baki dokar da ta ci karo da dokar Allah, bai da wannan hurumin. Sanda Allah ya halice ki ya sani? Bai sani ba. Wataƙila ma da girman ki da haƙoranki 32 kuka haɗu, Allah ya kaddara aure a tsakani. To ba dama ya ce a saba wa Allah. Duk girman miji da kuka ji muna faɗin matsayin miji da matsayin sannan, har annabi ya ce da wani zai yi wani sujada, da ba bafade ne zai yi wa sarki ba, a mace ce za ta yi wa mijinta saboda girman haƙƙinsa. To har da wannan bai isa ya ce miki ki saba wa Allah ba. In ya ce ki saba wa Allah, ki ce ban yadda ba, ba zan saba ba. Ni ne mijinki, ki ce eh ƙwarai da gaske dole zan maka biyayya a matsayinka na mijina, amma ba kai da ubangijina ba. Ubangijina kuma kai yana gaba da kai. Allah ya ce ki mun biyayya, ki ce to ya zaka ce in saba wanda shi ya ce maka biyayya? Inda zan saba masa, ina ba zan maka biyayya ba ma gaba ɗaya. Ina maka biyayya ne saboda shi ya ce in maka. Mijinki yayi baki, za a yi serving nasu abinci a dining table, ya ce ki fito babu hijabi, shi yana so su ga ya auri kyakkyawa. Akwai irin wannan sakarkarun mazajen, wai shi dan boko ne, ya sha boko ya ƙoshi, sanda zai sha ba a mata sirki da sunna ba, ita kaɗai ya sha zalla. Wai matarsa zai kira wai ta zo tana serving abokansa abinci. Ba laifi ba ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yakan kai ziyara gidan sahabinsa tare da sahabbai, matar sahabin ta yi serving ɗinsu abinci. Wannan ba laifi ba ne, ya zo a addinin musulunci. Amma yayin da za ta zo ta yi serving ɗinsu abincin, za ta yi sa sutura irin ta musulunci, za ta sa hijabi. Ke kuma ya ce miki a'a, sai ki sa dogon wando ko ki sa miniskirt, ki kawo wata 'yan riga matsatsiya ki saka, rabin rigar nan a fafare, rabin kirjinki duka a waje. In kin duka kina zuba musu abinci shikenan, wal jahru fi ma yujharu fihi, komi da komi ya bayyana. Wai shi dole kin auro kyakkyawa, ba sai kin daura dan kwali ba, a gyara gashi kawai a kulle. Wannan yahudanci ne, ba addinin musulunci ba ne. Shi kuma matan na sa abincin, shi ba ita yake kallo ba, wai abokan nasa yake kallo ya ga wai suna kallanta ko ba sa kallanta. In ya ga ba sa kallanta duk sai ransa ya ɓaci, wai ashe ba kyakkyawa ya auro ba. Amma in ya ga sun kura mata ido sai ka ce mayu, ya wuna zuba, sai daɗi ya kama shi. Shi billahi lazi na sumar da su. Akwai da mala'ika zai sumar da kai a danna ka a kabari. To a ranar kuma ma ga inda zaka shiga. Zalikumullahu rabbukum lahul mulk. Zalikum, wanda ya wannan aikin fa shine Allah, shine Allah madaukakin sarki, rabbukum Ubangijinku. In haka ne to lahul mulk, dole kuma ya zama shine mai mulki, shike ba da doka. Shi yasa a wata aya ce ala lahul khalqu wal amru.
ألا له الخلق والأمر تبارك
Allah ya ce ala ku saurara, lahul khalqu, halitta shi yayi ta. Duk halitta da kuka gani tashi ne, shi halicci abunsa. Idan shi ya halitta kuma, to dole ya zama wal amru, kuma shi ke da hurumin ba da umarni. Ba zai yi wani sakarai da ba shi ya halitta ba. Allah ya yi halittarsa, shi kuma ya zo ce shi zai bai wa halitta Allah umarni, umarnin da ya ci karo da halitta Allah, ya ce na so a saurare shi. Ba za a saurare shi ba. In kana so a saurare ka, je kai taka halitta sai ka bata umarni. An zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? An zauna lafiya. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce me? La ilaha illahu, ba abun bauta da gaskiya sai Allah. Allah ya ce fa anna tusrafun, ta yaya ake karkatar da tunaninku a zo ana karanta muku wayannan ayoyin a ce hankalinku ba zai gane me ake magana kai ba? In mutum bai gane Qur'ani ba, ba abin da ya saura zai iya ganewa. Ka gama zama da kiki na ƙarshe a karanta Qur'ani baka gane ba. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر وإن تشكروا يرضه لكم ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون إنه عليم بذات الصدور.
Allah ya ce in takfuru, in kuka kafirce wa Allah, duk mutanen duniya suka ce sun kafirce ba za su bauta wa Allah ba. Allah ya ce fa inna Allaha ganiyun ankum, lalle Allah mawadaci ne, ya wadatu ga barin ku. Idan kun bauta mashi ba ku kare shi da komai ba. Idan kun bijire kun ce ba za ku bauta mashi ba, kun rage shi? Ba ku rage shi da komai ba. Shine in takfuru fa inna Allaha ganiyun ankum. In kun kafirce wa Allah, yau aikin banza kuka yi. Allah mawadaci ne ga barin ku, domin yana da bayin da suke bauta mashi. Yau yan adam ma duka kwara nawa ne in an hada cikin halittun Allah? Yan adam duka kwara nawa ne? Ai yan kaɗan ne, ba su da yawa. Halittun da ke cikin ruwa sun fi halittun da ke kan tudu yawa. In ba mu bauta masa ba, su suna bauta mashi. Duka suna yi wa Allah tasbihi, suna yi wa Allah tahmidi. Ka kware Allah? Ba ka kware shi ba. Bishiyoyin nan da muka gani gaba ɗaya suna bautar Allah. In kika ce ba za ki bauta wa Allah ba, kin cutar da Allah? Ba ki cutar da Allah ba. To balantana mala'iku, mala'ikun Allah daban da Allah ba wanda ya san adadinsu, kuma ba sa saba wa Allah dare da rana, 24 hours bautar Allah suke. Ke da kike ce ba za ki bauta wa Allah ba, kin cutar da Allah? A kanki kika cutar. Shine in takfuru fa inna Allaha ganiyun ankum. Allah ya ce wala yarda li ibadihi al-kufr. Allah bai yadda bayinsa su kafirce ba. Wala yarda li ibadihi al-kufra, ai wala yarda li ibadihi an yakfuru. Allah bai yadda wa bayinsa su kafirce ba. Shine wala yarda li ibadihi al-kufra. Na'am, idan Allah bai yadda bayinsa sai kafirce ba, to me yasa ko bayin suke kafirci alhali Allah ya ce bai yadda ba? Kenan akwai abin da zai faru alhali Allah bai yadda ba. Tun daga Allah ya ce bai yadda ba, kuma ga kafircin ana yi. An gane wannan? To da wannan ne malamai suka ce akwai bambanci tsakanin al'irada da arrida a wajen Ahlus sunna wal jama'a. Akwai bambanci tsakanin al'irada da me? Da arrida. Na'am, shi Allah yana iya nufin abu, abun ya faru, ko da kuwa bai yadda da abun ba. Ko da bai yadda da abun ba, zai iya yin nufinsa. Dan Allah ya yi nufin abu ya faru, ba shi yake nuna Allah ya yi yarda da abun ko bai yarda da abun ba. Saboda akwai bambanci tsakanin yaddarsa da me? Da nufinsa. Duk kafirin da ya kafirci bai iya yin kafircin ba sai da Allah ya nufa haka zai faru. Amma Allah yana son kafirci, ya yarda da kafirci. Allah bai son kafirci, bai yarda da kafirci ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce abgadul halal ila Allah At-talaq. Halal da Allah ya fi fushi da ita shine saki. Kenan saki Allah ma ya halatta shi, ya ce halal ne a je a yi, amma yana so kuma bai so. Amma Allah ya halatta muku kuma bai so. To idan tsakanin halacci ma da yarda akwai bambanci, to balle tsakanin nufi da me da yarda. Abin da ake nufi da yarda, abin da Allah yana son abin ya yarda da shi, zai ba da lada, zai yabo idan an aikata. Wannan shine abin da Allah ya yi me ya yarda da shi. To Allah bai yarda da kafirci ba, amma wa ya nufa ya kaddaro ai kafircin? Allah shi ne ya nufa ya kaddaro ai. Kaji ƙarfin mulkin Allah da ba mai irin wannan mulki. Fasara ta biyu malamai suka ce wala yarda li ibadihi al-kufra. Suka ce ayar tana fasara ayar da Allah ya ce inna ibadi laysa laka alaihim sultan.
إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا.
Da shedan ya ce zai halakar da mutanen duniya gaba ɗaya mai da su kafirai, sai Allah ya ce a'a, akwai wasu bayina na ƙwarai masu imani da baka iya halakar da su, ba zan baka dama ka halakar da su ba, ba zan yadda ka halakar da su ba. Saboda haka masu imani shedan ba zai iya halakar da su ba da yardar Allah madaukakin sarki. Sai aka ce to wala yarda li ibadihi al-kufra, Allah bai yadda ba shedan dama ya jefa bayinsa masu imani a cikin kafirci ba. Ba sai ko an gane wannan. Shine wala yarda li ibadihi al-kufra. Allah bai yadda shedan har ya samu nasara akan bayinsa masu imani ya mai da su kafirai ba. Allah bai yadda da wannan ba. Kenan wannan ayar tana fassara me? Tana fassara waccan ayar da ire-irenta waɗanda suna nan da dama a cikin Alƙur'ani mai girma. Sai Allah ya ce wa in tashkuru, idan kuka gode wa Allah madaukin sarki, yardahu lakum, Allah zai ba ku lada. Allah zai yarda da wannan a gare ku, ma'anarsa Allah zai ba ku lada, Allah zai yaba abin da kuka yi. Shi yasa Allah yake so a yi me? A gode mashi. Allah ya ce la in shakartum.
لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Allah ya ce la in shakartum, in kuka gode wa Allah, la azidannakum, zan ƙara muku, in ji Allah. Kenan Allah yana so a yi me? A gode mashi. In aka gode mashi kuma zai me? Zai ƙara. Shine wa in tashkuru yardahu lakum. Shi yasa ba Allah ba, ko dan adam ya maka abin alkhairi ka gode mashi. La yashkurullah man la yashkurun nas. Duk wanda idan mutane sun masa abin kirki bai iya cewa ya gode, to ko Allah ba zai iya godewa ba, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma za ku ga duk wanda ake masa alheri ya gode, an rinka masa alherin kenan, ba za a daina ba. Hatta mijinki idan kina so ya ci gaba da yi miki alheri, ɗan kaɗan ɗin da ya miki kada ki rena, ki gode. Wannan godiyar za ta ƙarfafa miki shi gwiwa ya miki fiye da wannan. Mata da yawa ba su gane wannan karatun ba. Mai gida ya zo jikinsa yana taɓa ɓare, ya siyo miki atamfa, yana zuwa ya kwala kira, sahura kika ce na'am, menene? Zo ki gani. Me zan zo in gani? Ya zo ki gani, atamfa na siyo miki. Kika zo ana miƙa miki, kina buɗe leda kina ɗagawa, sai kika atamfar ashe duka Nigerian wax ce da bata wuce 3,500 ba. Kina ɗagawa sai kika haɗa fuska. Menene haka? Yanzu saboda wannan atamfar kasa na daina aikin da nake yi dan na zo na gani, na ɗauka ma wata atamfar ƙwarai ce daidai daidai, aka yi ta bala'i. To gobe in yana da naira 5,000 ba zai iya siyo miki atamfar 3,500 da ba, dan ya san ba za ki yi ba, sai ya sa kuɗin sa aljihu. An zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? Ai dole ka ga ya rena, an raba da shi ne. Wanda ba raba da shi ba zai rena, wanda ba raba da shi ba zai rena ba. To ai bai ma samu ba zai rena. To kin yi wa kanki illa, Za ki rasa alherai da yawa. Amma kina zuwa yana miƙa kika gani, duk da ba wata atamfa kirki ba ce kin sani. Kika tsalle kika rungume shi cikin dariya da murna, yana bi a hankali karki kare ni. Mai gida, atamfa aka sayo mana haka, Allah ya maka albarka, Allah ya saka da alkhairi. Kina bubudawa kina jujjuyawa, ai ko ka iya zaɓe. Ko mu mata muka zabo irin wannan atamfar, ai mun yi ƙoƙari. Wallahi mamaki nake a matsayin ka namiji a ce kai ka zabo. Ya ce ai kin gani nan gurin kamar yadda na kware na zabo ki, to shi yasa wannan atamfar ma na zabo ta. Da Allah ya ji daɗi a ransa ko bai ji daɗi a ransa ba? Ya ji daɗi a ransa da murna. Ka ce yanzu mai gida har da wahala haka, ga mutane nan gurin. Yanzu wata ƙawata da ta zo take ce mana abinci ma a gidansu wata ran aje tukunya ake, ba a samu abin da za a ci. Mu gidan nan ba mu taɓa aje tukunya ba, duk yadda za ka bubbuga sai ka samo mana, mun dafa mun ci tare da yaranka. A haka kuma hazani za a je a siyo mana. Kai, Allah ya maka albarka, Allah jarumi na, Allah ya ƙara buɗa maka ƙofofin arziki, Allah ya tsawaita min rayuwarka, kar Allah ya nuna min mutuwarka. Ƴaƴanka mata, duk dai da cewa ba abu ne mai sauƙi ba, amma wajen Allah komai mai sauƙi ne. Allah ya ba su miji jarumi irinka wanda zai riƙe su kamar yadda ka riƙe ni. Ya ce ai baki sani ba, yanzu ma gyaɗa ta nake jira, ina tabbatar miki da aka sai da ita ba ma irin wanda zan siyo miki ba, ci gambi zan siyo miki. An samu ci gaba ko ba a samu ci gaba ba? Me yasa yanzu har yake so ya miki gwaninta da bajinta fiye da wacce miki a baya? Saboda kin gode. Shine la in shakartum la azidannakum. Amma kika zo kika ta surutu, wannan a tabbatar dukkan ake sai ta ba ta wuce 3,500 ba, ba ma shefi ba na haushi ba, wai mai hoton tabarma. Yau a tamfa mai hoton tabarma tun fa zamanin su hajiya aka daina daura ta. Duk kin bi komai kin kushe kin duk jikinsa ya sanyi. To daga ranar ba zai ƙara jin ƙarfin gwiwar yi miki aikin alkhairi ba. Duk ɗan abin da ya miki komai kankantarsa ya baki gode. Wallahi akwai ɗan uwa da yake gama yake ce ma cikin mata na wance ina bala'in santa. Na ce me yasa? Yace saboda irin godiya da addu'a da take ma ina mata abin alkhairi. Dan abu zan mata kankani bai taka karya ba, idan ta fara mun godiya da addu'a wallahi har sai na fita cikin gida ina jin muryarta. Saboda haka kullum Allah Allah nake, Allah ya ban wata dama da zan kyautata mata. Yace amma kaga ɗayar, ce Allah ya sawaga, yadda kaga fuskarta na haka zuciyarta take. An samu matsala ko ba a samu matsala ba? Me ya jawo mata? In ta masa alheri, in ya mata alheri ba ta godewa. Shine wa in tashkuru yardahu lakum. Sai Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra. Idan kiyama ta tsaya, wata rai ba ta ɗaukar nauyin wata rai, wata rai ba ta ɗaukar nauyin wata rai. Ɗanki ba zai ɗauki nauyin ki ba, ke za ki ɗauki zunubin ki da kanki. Ɗa ba zai ɗauki nauyin zunubin baban shi ba, uwa ba za ta karɓa wa ɗanta ba, uba ba zai karɓa wa ɗan shi ba, ba mai karɓa wani.
وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى.
Gaskiya ne alarama.
إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة.
Sai Allah ya ce
ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير.
A suratu Ankabut Allah ya ce wa in tad'u musqalatun ila himliha. Idan wata mai nauyi a ranar tashin alkiyama ta tara zunubi da yawa, nauyin yayi yawa, Allah ya ce kuma sai ta ɗauko ta zo da shi filin hisabi. Sai ta kira ɗanta ko wa ko ƙani ko uwa ko uba, zo da Allah kama mun, ka rage mu wannan nauyin, ka ɗauka mun mu tafi. Allah ya ce la yuhmalu minhu shay'un, wallahi babu mai ɗaukar wannan nauyin, babu, sai ta ɗauka yanta da kanta. Allah ya ce walau kana za qurba, ko da ko dan uwa ne na jini ba a ɗauka. Shi yasa sata kuɗin gwamnati ke da hatsari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya saci dukiyar gwamnati, to ko mai kasata, wa man yagalul ya'ti bima galla yawmal qiyama.
وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة.
Duk wanda ya gululu sai ya ɗauko abin da ya gululu akan sana tashin alkiyama. Shine satar dukiyar gwamnati. In ka saci ragon gwamnati, manzo Allah ce sai a ɗora maka shi a kafada ran tashin alkiyama yana kuka. Idan akuya ka ɗauko ka sata ta gwamnati, sai a ratayo maka ita. Kaga mutum ya ratayo akuya shatun ta yaro, akuya tana ta ƙara tana me me a filin kiyama ma sato ta yi, sai ya je da ita gaban Allah.
Wanda ya sace san gwamnati a ɗoro mashi. Kana fitowa kabari za ka ga san yana jiran ka. Ya haka a ce ba kai ka sato ne ba, ka manta an sha romo a gida? To Allah ya ce in hau kan wuyanka sai ka kai ni wajen hisabi. To wanda ya saci mashin ɗin gwamnati yana da ri za ka ɗauko shi. Balle wanda ya saci motar gwamnati, ka saci jeep, wai ai ko za a ga jike kuma wallahi sai an ɗora maka ita, sai ka kai ta wajen hisabi. Allah ka tsare mu. Shine wala tazrukum, sannan ya zuwa ga ubangijin ku ne za ku koma. Fa yunabbi'ukum, ya ba ku labari ranar tashin alkiyama, bima kuntum ta'amalu, dangane da abin da kuka kasance kuna aikatawa a duniya. Innahu alimun bi zati sudur. Lalla gobe kamar yadda aka sani ba mu da karatu ko sai wace rana? Sai ranar Asabar. Babu ranar Alhamis, ba mamaki ya zama kamin ranar Asabar din ya wuce in Allah madaukin sarki ya sa ya. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.